Kin gani fa, duk wani abu da ya faru fa babu laifina a ciki fa, laifinsa ne fa, gaba ɗaya laifinsa ne, ni ban yi komai ba. To ta ya aka ya zama silan rabuwarku bayan ke da bakin ki ke ce kika je kika furta masa cewar babu ke babu shi, ke kika fara furta kalmar rabuwa, ta yaya aka ya zama na shi ne sila? Ni dai na riga da na faɗa miki, duk wani abu da ya faru laifinsa ne, babu sa hannuna a ciki. Shi ya jawo rabuwanmu, rabuwa ta ni da shi, shi ya jawo, shi ne sila. Ba Sumayya, a gaskiya abun nan da kike ba kya kyautawa. Yanzu misali ki duba fa ki gani, duk kulawan da gayan nan ya baki a baya yanzu ya tashi a banza kenan, ba za ki tuna da alkhairan da ya miki a rayuwa ba? Ƙawata, sanin kanki ne ina son shi, ba sai an faɗa miki ba, ke da kanki kin san ina son gayan nan. So amma abubuwa da ya fara yi ɗin nan shine gaba ɗaya ba zan iya kasancewa da shi a haka ba gaskiya. Kin ga samsam wannan ba hujja ba ne. Kin fi kowa sanin hanyoyi da zaki bi ki gyara gayan nan. Ke fa mace ce, amfani zaki yi da wannan ɗabi'ar ki ta ɗiya mace ki gyara wannan gayan tsaf, kuma zai gyaru, na yi imani da Allah. To yunkuri na nawa kuwa? Ke da kanki fa kin san irin gwagwarmaya da na yi da shi akan ya daina wannan abubuwa da yake yi. Amma hakan bai sa ya canza ba. Kin ga dole na ɗauki matakin rabuwa da shi kawai. Wataƙila in muka rabu zai daina. To bari ki ji in faɗa miki. Rabuwa ba zai haifar da komai ba illa ma ya ƙara taɓarɓara abubuwan nan. Shi yanzu raɗaɗi biyu zai ji a cikin ransa. Na farko raɗaɗin kin rabu da shi, na biyu kuma ga irin halin nan da yake ciki. Kin ga ku babu yadda za a yi a ce wai rabuwa ne zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Hasali ma rabuwa sai dai ya ƙara ingiza matsalar, ba dai ya kawo ƙarshen ta ba. To yanzu dai aikin gama ya riga ya gama. A ganin ki mecece mafitar wannan abun? To ni dai a tunani na mafita dai guda ɗaya ce. Ita ce kawai ki koma wa gayen nan, ki dawo da wannan soyayyar taku da ke tsakanin ke da shi, ki dawo da wannan soyayyar. Dawo da wannan soyayyar ne kawai zai sa gayen nan ya dawo cikin hayyacinsa. Wannan ita ce kawai mafita da nake tunani ni ka. Ok, to ba komai ƙawata, shikenan, tun da kin ce haka zan je na same shi mu yi magana, za mu gyara komai insha Allah. Da ya fi kam gaskiya, amma kin gane ko, kafin ki je ki same shi ki magana da shi, na san yanzu a fusace yake matuka. Ni ya kamata na fara zuwa na same shi mu yi magana tukuna. Idan na ɗan sauko da shi, ke kuma daga bisani sai ki zo ku yi magana. Kin ga za a fi samun maslaha cikin ruwan sanyi ba tare da an tada hankali ba. Ko ya kike gani? Eh, kuma fa haka ne, wannan shawarar taki ta yi. To yanzu hakan za a yi. Yanzu gobe misalin ƙarfe 3 na yamma sai ki je ki same shi, idan kuka yi magana, ni kuma washe gari da safe misalin ƙarfe 10 sai na je mu yi magana. Shikenan, babu damuwa, hakan za a yi. Yanzu ni bara ma na zo na wuce gida saboda kin ga yamma yayi, kar abban mu ya shigo gida kuma bai same ni ba, kin san ba zan ji da daɗi ba. Kuma fa haka ne gaskiya, ya kamata ki wuce gida saboda yanzu yamma yayi. Shikenan, babu damuwa, sai goben kenan. Gaskiya na gode sosai fa ƙawata, kin tabbatar min da cewa ke ƙawa ce ta gari wacce ya kamata a yi alfahari da ita. Na gode sosai, sai goben.